Ma'aikatan jihar Zamfara, ku ce alhamdulillahi. An cimma matsaya tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin jihar Zamfara akan mafi ƙarancin albashi ₦70,000. Duba da ƙuncin rayuwa da kuma tsadar rayuwa da tashin hankalin da tsintsiyar Najeriya suka saka al'ummar Najeriya a ciki, to fa gwamnan jihar Zamfara ya duba maslahar ta wace hanya zai ƙara rage wa al'umma raɗaɗi. Ya duba ya gani ya kuma ga yadda ya kamata a samu yadda za a iya biyan mafi ƙarancin albashi ₦70,000 a jihar Zamfara domin ƙara rage raɗaɗin talauci da tashin hankali da tsadar rayuwa da tsintsiyar Najeriya suka saka al'umma a ciki. Alhamdulillah, wannan deal ya kammala, an tabbatar da za a ci gaba da biyan wannan mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 a jihar Zamfara. Gwamna dama ya zo ne domin al'umma, domin rage ma al'umma raɗaɗi da kuma kunci da tashin hankali da matsalolin rayuwa da ke damun su. Abin da gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal yake buƙata a wurin dukkanin wani mai kishin al'umma, mai kuma kishin jihar Zamfara, shine addu'a. Mai addu'a, Ubangiji Allah ka riƙa wannan gwamna, Allah ka bashi ikon kawo sassauci akan dukkanin wani abu da ya zama matsala ga al'ummar jihar Zamfara, domin gwamna ne mai kishi, mai tausayi, mai kuma son ci gaban jihar Zamfara. Alhamdulillah da samun gwamna gagar gasa irin gwamnan da makwabtan jihohi ma suke addu'a da kuma buƙatar samun irin shi. Allah Subhanahu wata'ala ya dubi addu'o'in al'ummar jihar Zamfara ya bamu shi. So hallau abin da zamu ci gaba da ƙara yi masa shine addu'a. Ubangiji Allah ya riƙa mishi, ya dafa mishi, ya bashi iko da kuma damar ƙara kawo wata hanya da za ta ƙara kawo ma al'umma sassauci fiye da wannan hanyar. Ubangiji Allah ka bamu tsaro, ka bamu kwanciyar hankali, ka ƙara mana ni'imomi, ka dawo mana da dukkanin wata dama da ta kucce ma al'ummar jihar Zamfara. Alhamdulillah da samun gwamna mai nagarta. Allah ya samu dace.